Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo ya ce cikin dukkanin 'yan takarar shugabancin ƙasar nan babu wanda yake da nagarta fiye da Peter Obi na jam'iyyar Labour. Don haka matasa masu hangen nesa su zurfafa tunani domin gyara gobansu a wannan gaba da ƙasar take canja-canja. Duk da ƙoƙarin samun damar hawa teburin sulhu tsakanin gwamnonin nan 'yan biyar na Integrity Group da siyasar gidan Atiku Abubakar cikin jam'iyyar PDP. Yanzu haka gwamnan Nyesom Wike da takwarorinsa na shirin zuwa jihar Bauchi domin marawa Bala Muhammad baya a yaƙin neman zaɓe. A yayin da jihar Kano ta fara ɗaukar ɗumi tsakanin mabiya APC da jam'iyyar NNPP kan zargin ɗabbaka siyasar sara suka a tsakanin matasa. Mabiya jam'iyyar ADP mai littafi sun ce muddin jama'ar Kano makoma ta gari suke nema, ba su da zaɓin da ya wuce Malam Sha'aban Sharaɗa a takarar gwamnan Kano. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Tun a ƙarshen makon jiya ne wata zungureriyar buɗaɗɗiyar wasiƙa ta fito daga taskar tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Aremu Obasanjo zuwa ga matasan Najeriya masu hangen makoma ta gari ƙarƙashin hurumin mulki, wacce ya yi mata take da "Kira na ga dukkanin 'yan Najeriya, musamman ma masu ƙananan shekaru", wadda cikinta bayan taya jama'ar ƙasa murna da shigowa sabuwar shekarar 2023, ya ja hankalin al'umma kan zurfafa tunani gabanin yanke hukunci kan danka amanar ragamar rayuwarsu ga sabon shugaba da zai shigo fadar mulki bayan kammala zaɓen 2023. Tsohon shugaba Obasanjo ya ce shekaru 7 da kusan rabi da suka gabata, ko shakka babu, lokaci ne mafi tsauri da wahalhalu ga mutanen Najeriya. Mun fito daga ruwa mun fada wuta, daga tsandaurin tsauni zuwa cikin rijiya. Shugabanninmu sun yi iya ƙoƙarinsu, sai dai ƙoƙarin nasu bai saje da buƙatun 'yan Najeriya ba. Kuma ga dukkanin 'yan ƙasa na ciki da wajen Najeriya, mafi yawancinsu ganin wannan lokaci suke tamkar mafi tsananin ukuba a rayuwarsu. Mu da muke raye sai mu gode wa Ubangiji game da ni'imominsa, kuma mu yi ta addu'a tare da aiki tukuru domin samun gobe mai kyawu. Goben da take kunshe da adalci da daidaito tare da farfadowa daga doguwar suma da ƙasar ta yi. Muna da mabukata takarar shugabancin ƙasar da suke kewayawa lungu da saƙo kuma suke sanar da mu abin da suke nufi game da ƙasar. Don haka muna buƙatar kulawa sosai gudun kada a sake raina mana hankali. Baba Obasanjo ya ci gaba da cewa na yi taɓin alli da manyan mabukata shugabancin ƙasar waɗanda mafi yawancinsu suna nuna cewa suna da sha'awar gudanar da mulki irin wanda na yi, sai dai kuma abin takaicin shine sun kasa gane cewa Najeriyar yau ta sha bamban da Najeriyar lokacin da nake mulki 1999. Ko da dai a wancan lokaci ma Najeriyar tana da 'yan matsaloli, amma ba kamar irin wannan lokaci da ake ganin matsalar tsaro ta yi kamari ba, taɓarɓarewar shugabanci da rashin iya siddi, da kuma yadda cin hanci da rashawa ya sake yi wa masu mulki katutu, sai ko guragun manufofin tattalin arziki da suka janyo ƙasar gumin talauci da rashin ayyukan yi da kuma tsadar rayuwa. Ba tare da wata kwana-kwana ba, amma tare da girmamawa ga dukkanin masu fatan gobe mai kyawu game da Najeriya. Ni dai a nawa ilimin kusan dukkanin manyan masu neman mulkin ƙasar a yanzu suna da tunanin cewa ni makwafi ne gare su ta fuskar mulki. Ba zan musanta hakan ba, tunda kusan dukkaninsu na yi aiki da su ko kai tsaye ko akasin haka a cikin sha'anin mulkin gwamnati. Kuma na yi nazari mai zurfi game da nagartar da ake buƙata ga dukkanin wanda yake son ya yi mulkin Najeriya cikin nasara a yanayi irin wannan. Ko da dai gaɓoɓin nagartar suna da yawa, amma bari mu yi bitar muhimmai tare da ku. Akwai gaɓoɓi guda huɗu da ya kamata mu mayar da hankali a kansu, waɗanda suka haɗa da bin diddigin ayyuka da ƙwazon mutum a baya, hangen nesa mai kyawu, gaskiya da kuma ɗauko abin da zai yiwu, sai ko nagartar ƙashin kai wajen ɗa'a da yin abubuwan da suka dace da dattako da kuma biyayya ga Ubangiji, tare kuma da ƙoshin lafiya na zahiriya da kaifin ƙwaƙwalwar iya yanke hukunci akan kowanne irin al'amari, musamman a wannan yanayi na mafi tsauri a tarihin rayuwarmu. A iya fahimta ta, ƙarƙashin dukkanin waɗancan rassa na nagarta.
Nagartar shugabanci babu wani ɗan takara da yake masumi, amma daga aunawa kan bambancin nagartarsu da kuma abin da kowanne ke nufi game da Najeriya, Peter Obi shine wanda zai iya wannan aiki, kuma yana da masu ja masa kunne idan zai saki layi, sannan kuma yana da ɗan takarar mataimaki nagartacce mai tarihi mai kyau a hidimar ƙasa da rayuwar ƙashin kai. Sauran kamar ni, kowa yana da rawar da zai iya takawa wajen ci gaban wannan ƙasa domin a gudu tare a tsira tare. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin kalaman Obasanjo cikin waccar zunguririyar buɗaɗɗiyar wasiƙa, wadda tun daga lokacin da wasiƙar ta fita yake fuskantar caccaka da martani mai zafi daga ɓangarori daban-daban na 'yan ƙasa, musamman ma daga yankin arewacin Najeriya, inda wasu ke ganin cewa lallai Obasanjo ya yi fargar jaji, kuma kamar da biyu ma ya yi waɗannan kalamai wai kilaki ta taka matar aure, domin a cewar Shehu Isa Direba daga Kano, idan dan kishin waɗanda suka wahalta masa zai yi maganar, to bai kyautu ya tsallake Rabi'u Musa Kwankwaso da ke takarar shugabancin ƙasar a jam'iyyar NNPP ba.
Dalili na kuwa shine biyayyar da tsohon gwamna Rabiu Musa Kwankwaso ike masa da alaƙar su ta siyasa da bauta da i masa. Yau a waye gari Dr. Rabiu Musa Kwankwaso na takarar shugaban ƙasa, amma Obasanjo i kaɗe idansa saboda watakila ƙiyayyar da ike mana ta arewa yasa ba zai yarda ya zaɓi Rabiu Musa Kwankwaso ba, kuma watakila yana ga ba za a iya haɗa kai da Rabiu Musa Kwankwaso a cutar da arewa ba. Ina amfani da damar ina kira ga su jagoran Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, da imaza izo i nemi dan uwansa Dr. Abdullahi Umar Ganduje su haɗa kai ya kai shi wajen mai girma Bola Ahmed Tinubu, kuma su tafi da blueprint na jihar Kano. Shi Obasanjo yana kiyayya da Bola Ahmed Tinubu tun lokacin yana gwamnan jihar Lagos, domin sai da aka shekara 2 Bola Tinubu na gwamna, Obasanjo na shugaban ƙasa, bai iya bashi grant ɗin jihar Lagos ba. Dama baka maganar cewa ya ɗauki Atiku Abubakar, domin Atiku Abubakar dama jiƙaƙƙiya ce shi da shi, kuma ba zai iya juya shi ba yi masa abin da yake buƙata. Idan yau ka ɗauki Bola Ahmed Tinubu, shine wanda zai kawo ƙarshen siyasar Obasanjo da kuma ƙarshen taƙidin da ake mana mu 'yan arewacin Najeriya.
SA Shehu Isa Direba kenan, hadimin gwamnan Kano a harkokin yada labarai. Bugu da ƙari kan wannan wasiƙa ta Obasanjo, akwai masu ganin cewa wata sabuwar yake son kunnawa, kamar dai yadda wasu mutanen yankinsa ke yin munanan kalamai da ke zama barazana ga zaman lafiyar Najeriya. Domin ko a wasu kalamai na baya-bayan nan da aka ga tsohon gwamna Femi Fani Kayode ya wallafa a shafukansa na sada zumunta biyo bayan ganawar da aka ce gwamnonin G5 na yi da Tinubu, ya bayyana cewar idan har Bafulatani kuma ɗan Arewa, wato Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP, ya sake zama shugaban ƙasa bayan Buhari ya gama, tufa an ci amanar tsarin karɓa-karɓa, kuma za a tilasta wa mutanen kudu ɗaukar matsaya kan sanin muhimmancin su. Asali ma hakan, a cewar Fani Kayode, zai iya janyowa a sake yin wani yaƙin basasar kwatankwacin wanda aka gani a June 12, tare da ƙasar demokuraɗiyya da haɗin kan ƙasar mu a matsayin dunkulalliya. 'Yan Najeriya ba bayi bane kuma ba za su taɓa zama bayi ba. Kaucewa tashin hankali da barazanar zaman lafiya shine yin adalci wajen miƙa mulki ga kudancin ƙasar nan. Saɓanin haka kuwa, an siyo mummunar tashin tashina ne mai haɗarin gaske, kuma babu zaman lafiya a inda babu adalci, sannan babu haɗin kai a inda babu zaman lafiya. A cewar Femi Fani Kayode, mai kula da kafofin sada zumunta na yaƙin neman zaɓen Bola Ahmed Tinubu, wato ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar APC. Shin ko wannan lafazi ya ɗaɗa magoya bayan sauran 'yan takarar shugabancin ƙasar da ƙasa? Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa hadimin Wazirin Adamawa ne a harkokin yaɗa labarai, ya ce tabbas kalaman na Fani Kayode daidai suke da aika goron gayyata ga mummunan hargitsi da kuma kore zaman lafiyar da ya kamata a samu a Najeriya.
Babu wata doka ko kuma wani kundin tsarin mulki da ya ce ga ɓangare ko kuma ga wani yanki da zai mika wani yanki mulki. Domin irin waɗannan kalamai da yake na tunzuri tare da yin barazana musamman ga yankin arewa, kalamai ne wanda duk wani mai kishin ƙasa ya kamata ya Allah wadai da shi. Domin ban ga dalilin da wani ɗan jam'iyyar APC zai zo ya gaya al'ummar wannan ƙasa ba tare da yin barazana ga yankin arewa cewa in har musamman gwamnonin su sun mara wani, wato ba Bola Ahmed Tinubu baya ba, akwai rikicin da zai iya faruwa da sauran. Sun gano cewa al'umma tare da musamman talakawa da suke wannan yanki na arewa da suka wato haifar musu da koma baya da rashin tsaro da dukkanin taɓarɓarewar tattalin arziki, cewa ba za su mara Bola Ahmed Tinubu baya ba, shi sa suka fara yin irin waɗannan barazana. 'Yan Najeriya su suke da wuka da nama, su doka ta ba dama za su zaɓi shugaban da suke gani yayi musu. Kuma abin da muke kallo da irin nasarori da muke gani cewa mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar shine zai nasara tare da lashe wannan zaɓe domin ceto al'ummar wannan ƙasa a cikin halin da suke ciki na koma baya.
Abdurrashid Shehu Uba Sharaɗa, babban mataimaki na musamman ga ɗan takarar shugabancin ƙasar nan na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar a kafafen yaɗa labarai. Haka ma dai lamarin yake a jihar Kano, inda mabiya gidajen siyasar hamayya suke cacakar gwamnatin Gandujiya, musamman kan rashin tanadin abin faɗe a yaƙin neman zaɓe. Shi yasa a cewar Bashir Sanata suka kasa ci gaba da kewayawa cikin jama'a, daga ihu ɗaya sai murya ta dashe bayan an je ƙaramar hukumar Gaya.
Wanda ba a kuma jin su ba daga Gayan nan, sun san cewar ba su samu karbuwa ba, sun ma daina kamfen, sun koma tunanin kwatar zaɓe, wanda kuma ni na yi imani karo kwai da dutse sau ɗaya ake yi. Da haka a Kano ba mu ga ta hanyar da za a bi a kwaci zaɓe ba. Muna goyon bayan duk abin da al'umma suke so ya tabbata, domin shine demokradiyya.
Amma baka ji suna zargin cewa ku ne dama ummul aba'isin zuwa na mamaye guraren zaɓen, kuna yin aringizon ƙuri'u?
Za haka APC ba za mu ce Allah ya ji kanta ba don bata cika da imani ba, sai dai mu ce Allah ya ƙara nauyin ƙasa, domin sun samu dama shekara 8 sun yi adawa da dukkanin gwamnatocin baya cewar ba a iya ba. Su ɗin kuma sun zo sun gaza ma abin da suka riska, wanda mu burin mu yanzu APC ta dawo da mu ma kamar yadda suka samu Najeriya a lokacin gwamnatin baya. Harkar kwa fatara da talauci da yunwa, ka zagaya gari, kai zagayen kuturin Kano, ka taɓa alli da malam talaka, ka ji yanzu ne ma ake tsitsitsi da fatara da talauci, domin yanzu ne abinci yake gagarar talaka. Yanzu ne idan talaka ya ci abinci sau ɗaya yake murna ya gode wa Allah, wanda da an saba sai ka ci sau uku, sai ka ci da nama ko da kifi. Yanzu kwa kifi da nama a gidan malam talaka ya zama tarihi.
Honorable Bashir Sanata kenan, sakataren yada labarai na jam'iyyar PDP a jihar Kano. Hatta su kansu shugabannin ƙungiyar Atiku Youth Organization Special Media and Mobilization Team ta jihar Kano suna ganin cewa irin shirin da suka yi na tallata 'yan takararsu zai yi wahala a iya ba su ruwa a babban zaɓe da ke tafi, kamar yadda jagoran tafiyar Aminu Sa'id Badawa ke shaidawa duniya.
Ta wannan ƙungiya ta Atiku Youth Organization Special Media and Mobilization Team ta jihar Kano tana tallata mai girma Wazirin Adamawa domin ta tabbatar da cewa an zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasar Najeriya a jam'iyyar mu ta PDP a shekarar 2023. Sannan kuma muna tallata dukkanin 'yan takarkarin mu na PDP, kama daga sanata, rep da 'yan majalisun mu na jiha. Kuma muna kira ga al'ummar Najeriya, musamman al'ummar mu ta jihar Kano, ta zaɓi jam'iyyar PDP daga sama har ƙasa. Ina son na yi godiya ga ɗan majalisar wakilai Nasiru Al-Ahmad da titi da yi a unguwata ta Badawa, layin transformer, titin da ya tashi daga bus stop zuwa Ring Road, titi da ya yi kyau ƙwarai da gaske. Muna gode masa, Allah ya saka masa da alkhairi. Sai dai shi wannan titi an yi shi a ƙwararren lokaci, a lokaci da ake da buƙatar canji, canji daga jam'iyyar APC zuwa PDP. Muna kira ga al'ummar mu na Badawa da al'ummar mu na jihar Kano da su fatali da wannan aiki da ake yi na riya, zaɓi jam'iyyar PDP daga sama har ƙasa.
Matashi Aminu Sa'id Badawa kenan daga ƙungiyar yada an gizon takarar Atiku Abubakar a jam'iyyar PDP. Shi ma Kabiru BBC Dala ya leko ɗauke da sako ga magoya bayan jam'iyyar su ta PDP, musamman ma masu kare mutuncin siyasar gidan Sardauna Sanata Malam Ibrahim Shekarau.
Na farko ne musu godiya bisa haɗin kai da jajircewa da gwagwarmaya da ake ta yi wajen kare mutuncin wannan mai gida namu Sardaunan Kano. Sannan daɗa gaya wa shugabannin ƙungiyoyin nan na Shekaru Support Organization, kowace ƙungiya mun ba ta umarnin ta turo mana da sunaye na mutum bakwai da nambobinsu domin ƙaddamar da kwamitocin nan da muka shirya zami saboda tunkarar abin da muka sa a gaba na shekarar ta 2023. Jagoran mu mutum ne mutumin kirki, mai haƙuri, mai kara, mai yakana, wanda shi ba shi da abokin rigima. Kowa ya san tarihin Malam Ibrahim Shekarau, duk wanda kaga yana rigima da shi, shi bai ma san yana yi ba. So mu kuma da muke yan group na organization ɗinsa, dole ne mu ci gaba da kare masa mutunci, kuma mu sanar da kowace ƙungiya ma a ko ina take a jihar Kano, lallai office yana nan a buɗe, kuma sakatare yana nan, ana ci gaba da registration ɗin waɗannan mutane. Kowa ya kawo mana sunaye, saboda ana ɗan samun matsalar network. Na ga ya dace in shigo in daɗa kira kuma in muku godiya. Allah ya saka kowa da alkhairi.
Sarkin yaƙin Sardaunan Kano Alhaji Kabiru BBC Dala. Sai dai kuma a yayin da mabiya PDP suke wasa wukar buƙata, su ma jagororin jam'iyyar APC suna ci gaba da samun tagomashin ƙarin magoya baya waɗanda suka yarda za su bayar da gudunmawar kafa gwamnati a zaɓe mai zuwa. Inda a yayin zagayen da babban kwamitin 'yan kasuwa da masu sana'ar hannu na yaƙin neman zaɓen Gawuna Garo 2023 ke yi, ƙarƙashin jagorancin Honorable Abba Muhammad Bello, maka jiyo shugaban ƙungiyar kasuwar 'yan shinkafa da ke ƙaramar hukumar Kura Alhaji Awwal Umar na bayyana cewa daman Kura ta jam'iyyar APC ce.
Mu APC gida ce, tunda tun iyayenmu suna yi suke neman guri da za a koma da su don a haɗu gaba ɗaya, misali a kasuwa ta haɓaka. To amma ba mu samu ba sai lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tabbatar mana da guri. An Allah da ba mu koma ba, muna sa niyyar za mu koma. Sannan kuma muna roƙo cewar a kai mana kukanmu gurin Gawuna cewa guri ya ƙi shiguwa saboda wasu 'yan matsaloli da suke a ciki da ruwa.
Harka ce wacce take ta busasshen kaya, in mun koma yanzu akwai matsaloli da dama a gurin. A taimaka mana a zo a yi mana abubuwa da wani ci gaba wanda ita kasuwa yanzu so ake da ci gaba. Kuma kasuwar Kura kowa ya santa a gefen titi take. Duka mambobinmu kowa mun yadda zai karɓi 100% wannan tafiya. Tunda in ba mu yi ta ba to ai ba mu kai gaci ba.
Alhaji Awwal Umar kenan, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar shinkafa da ke ƙaramar hukumar Kura. Kamar yadda suke yin APC kai da fata, su ma mutanen Kumbotso da suke da ƙudurin kaita tudun mun tsira har yanzu suna ci gaba da haskawa jagorori illar yin kitso da kwarkwata ko kuma rufe ƙofa da ɓarawo. Dan na Audu gidan shanu ya ce ba za su gajiya ba wajen haskawa shugabanninsu jami'an gwamnati masu fuska biyu.
Murtala Sule Galadima Garo, wannan taron da aka yi na karamar hukumar Kumbotso wanda ka halarci gurin ya babbaya da kura, domin an hango wani jami'in gwamnati ya sa wata kalar hula wanda har yanzu 'yan jam'iyyar APC a karamar hukumar Kumbotso ya sa musu shakku, suna ganin 2023 shan wa su mutanen nan sun ci burin yakar jam'iyyar nan tamu ta APC 2023, shi isa suka sawo wannan launin hular domin magoya baya su kalla su gani su san ma menene aƙidar su.
Wannan mutane ne.
Kira da ɗan sarki jikan sarki, shugaban jam'iyya na jihar Kano da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mataimakinsa Nasiru Yusuf Gawuna gwamnan gobe, a ɗauki mataki akan wannan jami'in gwamnatin a ƙaramar hukumar Kumbotso.
Ko ba ku san sunansa ba kuke ta wannan a tada jijiyoyin wuya?
Ga hotunan sa nan iya yawo a social media. Mu fa 'yan jam'iyyar APC ne halattattu wanda za mu yi jam'iyyar APC da ƙasa har sama, 'yan takarkarin mu mu tabbatar sun samu nasara, amma a ce jami'in gwamnati wanda yake ɗaukan albashi tun yanzu sun fara sa irin waɗannan hulunan su ne wa magoya bayan su nuni.
Matashi ɗan na Audu gidan shanu ɗin na wannan lafazi ne a gabar da muka ji shi ma Rabi'u Basardaune na cewa shi fatin da yake a wannan yanki nasa na Kumbotso bai taɓa ganin mai baƙin jini a siyasa irin ɗan takarar majalisar tarayya da aka tsayar a jam'iyyar NNPP ba.
Domin an yi tallan, an yi tallan, mutumin ya ƙi siyuwa. Da wannan nake so na ga al'ummar karamar hukumar Kumbotso muna jaddada godiyar mu gare su irin yadda suke nuna wa Honorable Abubakar Salisu Kadawa goyon baya. Taron mu da muka yi na jiya taro ne wanda ya cika al'ummar karamar hukumar Kumbotso ta kowane ɓangare, kuma a kowane jam'iyya sun zo sun halarci wannan taron. Wannan abun ayaba ne. Dan takarar mu dan takara ne wanda ya cancanta.
Da wannan ɗan takara kake cewa al'umma sun ƙi karɓarsa?
Dan Kawu Rano mazaɓarsa akwatin ƙofar gidansa ba zai iya kawowa ba. Yana nuna cewa gaba ɗaya ba wani mutum mai kima da daraja da mutunci, sai yanzu da ya fito siyasa yake ƙoƙarin kuma ya zo ya ce mutane su ba su kuɗi.
Amma a yaushe ya gaya maka haka?
Ka je ka tambayi duk wanda ka sani, dan Kawu ba ruwansa da al'amuran mutane. Dan haka nake so na ga al'ummar karamar hukumar Kumbotso mun gode, mun yaba, sannan kuma muna jinjinawa mai girma Sardaunan Kano da mai girma shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa wanda yake kula da arewa maso yamma da kuma darakta general na campaign Dan Goni. Muna jaddada godiyar mu gare su irin yadda aka yi wa karamar hukumar Kumbotso.
Matashi Rabi'u Basardaune kenan, ɗan siyasa a yankin Kumbotso. A yayin da suke kushe ɗan takarar NNPP a nan, su kuwa mutanen APC a yankin Kano ta Kudu gamsuwa suke nunawa da ɗan takarar NNPP ɗin Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, har ma ma'aji na ƙungiyar APC Gawuna Garo Dini Falal Fage ke cewa sun sadaukar da waccar kujera da Kabiru Gaya yake kanta a yanzu, tunda dai bai tsinana wa jama'a abin a zo a gani ba.
Muna kira ga al'ummar Kano ta Kudu, mun ji fitowar da kuka yi, kuka ce za ku yi alƙunut, za ku yi sauka alkur'ani, za ku yi dala'ilu. Mu masoya Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo, in an tashi yin wannan alƙunut din a tsaya iya kujerar Sanata Kabiru Gaya. Mu ma 'yan jam'iyyar APC ba ma ƙaunar wannan kujerar, mun sadaukar da ita da Abdurrahman Kawu Sumaila saboda cancantar shi da taimakon al'ummar Kano ta Kudu da yake yi.
Ku 'yan jam'iyyar APC kuma kai kaɗai kake magana.
Ba ya gaya ma ni kaɗai nake yi, ni ne ma'aji na APC Gawuna Garo.
Da yawunsu kenan kake.
Da yawuna na Dini masoyin Baba Ganduje wanda Kabiru Gaya je yi tallar Osinbajo, mu muka yi sallar Tinubu bai goya muna baya ba. Muna kira ga al'ummar Kano ta Kudu gaba ɗayan ku ku haɗu ku zaɓi Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila a kada Kabiru Gaya. Wannan alƙunutin da ake da saukar alkur'anin nan ba ma so ta shafi kujerar mai girma Gawuna da Murtala Sule Garo. Al'umma dole su duba cancanta. Abdurrahman Kawu Sumaila ya cancanta. Kujerar Sanata Kabiru Gaya daidai take da kujerar Gora a ƙaramar hukumar Fagge. Mu 'yan jam'iyyar APC mun sadaukar da kujerun nan.
A yayin da Dino Falalu Fage yake wannan tsokaci, shi kuwa Muntaka ɗan Muhammadu Gambo leƙowa yana faɗin tunda ake a yankin Kano ta Kudu ba a taɓa samun sanatan da ya cire tuta kamar Kabiru Ibrahim Gaya ba, ko ina dalilin sa?
Local government ƙwaya 16 a Kano ta Kudu, kowace mazaɓa idan ka je zaka ga aikin naira miliyan 300 uku, in dai aiki a ƙasa ne, ido i gani kafa ta taka. To idan ka ce Sanata Kabiru Ibrahim Gaya, zance ya zo ƙarshe. Al'ummar Kano ta Kudu suna nan sun kafa sun tsare, suna fatan Allah ya nuna musu 2023 su ƙara tura Sanata Kabiru Ibrahim Gaya majalisar dattawa.
Ba da misali, kamar wace ƙaramar hukuma ce za a ga wannan aiki na miliyan 300?
Ai ba ma local government ba, kowace mazaɓa nake gaya maka. Ai idan aka ce local government wannan kuma sai dai ka je ka ga irin aikin naira miliyan 800 takwas. Shi Sanata Kabiru Ibrahim Gaya ɗan siyasa ne da yake tausayin al'umma, ba ɗan siyasa bane wanda yake siyasa a ƙashin kansa. Shi sa muke gaya wa Kawu Sumaila an haɗa yi da ɗan takarar da yafi ƙarfinsa. Al'umma Kano ta Kudu, Kawu Sumaila ba ɗan siyasar da yake kishin al'umma Kano ta Kudu bane. Dukkanin ɗan Kano ta Kudu ina alfahari da sanatan Kano ta Kudu Kabiru Ibrahim Gaya.
Matashi Muntaka ɗan Muhammadu Gambo kenan, ɗan jam'iyyar APC a jihar Kano. APC da mabiya jam'iyyar ADP mai littafi irin su Hallar Man Sharaɗa ke cewa idan talakawa za su yi karatun ta nutsu, to za su gane cewa daga ita har NNPP babu na zaɓe. Ko me ya janyo suke faɗin hakan?
Domin duba da irin maganganu da ciyaman ɗin jam'iyyar APC yake zargin NNPP da samun matsala har da wani mutum ya rasa ransa a wajen ofishin jam'iyyar NNPP. Waɗannan abubuwan abubuwa ne da suke nuna duniya cewa waɗannan mutanen ɗan juma ne da ɗan jimmai, ba don komai ba magana kake yi ta jihar Kano a sake sabon zubi. Idan shi shugaban jam'iyyar Abdullahi Abbas ya zargi NNPP da wancan, ai mu ma Sha'aban Ibrahim Sharaɗa a baya a firamare election lokacin muna cikin jam'iyyar APC, kowa ya ga irin zargin da Sha'aban ya yi wa jam'iyyar APC wajen jikkata mutanensa. Ɗan juma ne da ɗan jimmai. Magana kake ta mafitar jihar Kano, Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ne, ba don komai ba mu ne za mu zo da sababbin abubuwa.
Ma kuma dan kana so ka tallata taka jam'iyyar ko kuma naka gwanin, sai kuma ka disashe hasken wasu.
Su kansu APC nan gado suka yi daga wajen wannan NNPP din. Magana ce da suke tunanin cewa jihar Kano kamfanin su ce, a sallame su a kawo mutanen da za su taimaki al'umma.
Masu cewa jihar Kano ta.
To duk mutumin da ya zo ya gwamna ya kawo yaronsa ya ce ya dasa shi a zaɓe shi, ai magana ce ta yana nema ya zama da jihar Kano kamfaninsa.
Halliru Man Sharaɗa, hadimin siyasar gidan Malam Sha'aban Sharaɗa, wato ɗan takarar gwamnan Kano a jam'iyyar ADP mai littafi. Kuma lafazin nasa na zuwa ne a gabar da shi ma Muhammad Ɗanladi Gumel ke cewa idan fa za a sake yin nazari akan nazari, za a ga cewar babu wanda ya dace da mulkin Kano face Salihu Tanko ya kasai ɗawisin Kano, ɗan takarar gwamna kenan na jam'iyyar PRP mai mabuɗi.
Duba da yanayin da muka samu kanmu a ciki na al'umma, wannan yayi nan, wannan yayi can, wancan yayi nan, gaba ɗaya jagoran da ke shugabantar mu sun kasa tsayawa su yi muna jagoranci bisa adalci. Ni nake ganin cewa in aka zaɓi Salihu Tanko ya kasai a matsayin ɗan takarar gwamnan Kano a kakar zaɓe mai zuwa, in Allah yadda za a samu canji na alkhairi. Na farko dai matashi ne mai amana da gaskiya. Salihu Tanko ya kasai ya riƙe mukamai, ya yi mu'amala da mutane ciki da wajen Najeriya. An jinjina nauyinsa bisa ainihin tafarki na adalci. Yana cikin gwamnati, ya haƙura da matsayinsa da yake ciki domin ya fito ya gwagwarmaya ya nema wa al'umma 'yancinsu. Salihu Tanko ya kasai wannan shine jam'iyyar PRP. Saboda haka duk wanda ka gan shi a cikin PRP ya shigo ne bauta al'umma, ba ya shigo bane don ya cika aljifansa.
Alhaji Muhammad Ɗanladi Gumel kenan daga jam'iyyar PRP mai alamar mabuɗi. Idan muka koma ɓangaren masu tsokaci a takarar sanata kuma, mun karɓi bakuncin Hajiya Bilki Haruna, wacce ta shigo tana fayyace nagartar Halilu Suleiman a takarar da yake yi ta sanatan Kano ta tsakiya, duka dai a jam'iyyar ta PRP.
Bawan Allah nan ya kawo mana ci gaba da dama, musamman asibitin Nuhu Bamalli, shi ya gina shi. A lokacin Kabiru Gwangwazo ina ciyama, Dr. Mansur Kabir shine kwamishinan lafiya. Akalla mata waɗanda na san suna haihuwa a asibitin nan tsawon shekara 20. Ɗaya rana mace in taƙaice ɗaya, biyu, uku, tafi har 20 sama da haka, ranar da Allah ya kawo mana arziki da albarka zaka ga an haihu. Ai alhamdulillahi, wannan bawan Allah mu 'ya'ya mata mai san mu ne, mai kishin mu ne, ga lokacin saka alheri da alheri yayi. Mu taru mu masa ruwan ƙuri'a, Allah ya kai shi ga gaci.
A yayin da Hajiya Bilki Haruna ke wannan bayani, shi kuwa Muji Sigam Jingau ya shigo ne yana mai cewa takarar da AA Zaura ke yi a Kano ta tsakiya cikin jam'iyyar APC tana da ayoyin tambaya, kuma da samun amsar su ga talakawa za ta janyo su ƙaurace masa su zaɓi cancanta idan lokacin zaɓe ya zo.
Muna gaya wa AA Zaura cewar takarar sanata da kake yi da takarar gwamna kake yi, daga baya buƙata bata biya ba kace ka dawo neman sanata. To kaga ta tabbata cewar kenan AA Zaura ba wai cancanta bace ko kuma san hidimta wa talakawa bane, a'a, san sai an mulki talakawa ne na ba gaira babu dalili. Inda ka to takarar sanata a haka haka in Allah da zaka koma takarar kansila. Sanata Kano ta Tsakiya, Sanata Rufa'i Sani Hanga za a yi, domin dattijo ne wanda ya san abin da yake a siyasa.
Amma baka ji ana kalubalanta sana lokacin da ya samu dama babu wani abu ya iya wa al'umma?
Ai su annan masu kalubalen, ai zargin da muke yi yan barandan AA Zaura ne a siyasa. Abubuwan da Sanata Rufa'i Sani Hanga, an kai yara an koya musu yadda ake sana'ar waya, an kai yara an koya musu yadda ake sana'ar koya sabulai, an yi motion a wancan lokacin, an gudanar da abubuwa kala-kala wanda lokaci ba zai yi in faɗe su anan ba.
Mujisi Gamjin Gau kenan, ɗan jam'iyyar NNPP a Kano. Shi ma Comrade Khalid Fara'a ya leƙo ɗauke da bayanin tagomashin da Sanata Barau Jibrin ya tanada ga ɓangarorin al'umma daban-daban na yankin Kano ta Arewa. Don haka talakawa su yi zaɓin cancanta idan lokacin zaɓe ya zo.
Ka ɗauki education secretary guda 13 da suke Kano ta Arewa nan za su rabauta da baburan hawa daga gare shi. Headmaster guda 1797 za su amfana da wayoyin hannu. Senior principal da suke a manyan makarantu guda 145 za su amfana da manyan wayoyin hannu. Shugabannin NUT zai ba su wayoyin hannu manya, shugabannin PTA zai ba su manyan wayoyi da za su yi amfani da su. Nasu ciyaman su ma za su amfana da wayoyin hannu daga Sanata Barau Jibrin Maliya. Yan social media guda 100 daga kowace local government mutum 1300 za su amfana da wayoyin hannu daga Sanata Barau Jibrin Maliya. Malaman tsangaya guda 661 a Kano ta Arewa za su amfana da manyan wayoyin hannu daga Sanata Barau Jibrin Maliya. Ɗalibai guda huɗu daga kowace mazaɓa mutum 564 za su amfana da manyan wayoyin hannu daga Sanata Barau Jibrin Maliya. Mutane biyar kowace mazaɓa mutum 705 za su amfana da wannan wayoyi daga Sanata Barau Jibrin Maliya. Shanu guda biyu kowace mazaɓa, adadin shanu 282 za a amfana da su a kowace mazaɓa a Kano ta Arewa. Sanata Barau Jibrin Maliya ayyukan alkhairinsa babu inda ba su zagaya ba a Kano ta Arewa.
Comrade Khalid Fara'a kenan, hadimin siyasar gidan Sanata Barau Jibrin Maliya a yankin Kano ta Arewa.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu da Umma Suleiman Sagagi, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.